Don Allah yau ka gwada, in ka je gida, jayo ɗanka, jayo shi a hannunka, sashi a jikinka, ka faɗa mishi: "Kai ɗana, akwai wani sarkin sarakuna, wani mai mulkin masu mulki, wanda ya halicci duniya da abin da yake cikinta, wanda ya ƙagi sama da ƙasa, rana da wata da tauraru da ruwa da suke sabka shi ya tsara. Rana da take fitowa gabas ta faɗi yamma tsarin shi ne. Iska da yake kaɗawa shi ya tsara. Shi ne Ubangiji Allah da ba a gani a duniya." Ka faɗa ma ɗanka, kamar yadda kaga Allah ya tsara rana na fitowa gabas ta faɗi yamma, dare ya biyo ya wuce, ini ya biyo ya wuce, mu ma 'yan adam ya sa muna wani tsarin da dole za mu je akan shi a cikin rayuwarmu. Ka faɗa mishi haka, kuma tsarin yana nan rubuce a je. Ka sake faɗa ma ɗanka, kuma Allah ya aiko muna ɗan aike wanda ya koya muna yadda za mu yi tsarin a aikace, kuma kafin ya mutu sai da ya gwada muna komi. Ka faɗa ma ɗanka haka, ka kama hannun shi, ka ja shi, ka kai shi makaranta, ka ce mishi: "Zo in gwada ma inda za a koya ma wannan tsarin." Ka faɗa mishi, ka ce mishi: "Wane, daga yau duk tsarin da za ka ji ka auna shi da wanga. In ka ga yayi daidai da wanga, to mai kyau ne. In ka ga bai daidai da wanga ba, to bai da kyau. In yayi daidai da shi, ka aikata komi ɗaci. In bai daidai da shi ba, ka kace alaka da shi." Ka faɗa ma ɗanka, ka ce mishi: "Ɗana, yadda ka ga na yi maka haka, Ubangiji ne ya ce in yi ma haka. Kuma da na yi maka haka, na fidda nauyi a kanka, na fidda haƙƙin da yake a kaina naka, na fidda." To ka faɗa ma ɗanka haka. Abin da ya saura, ka taimake shi, ka kama mishi, kuma kar ka yi sake ya ganka akan saɓanin abin da ake koyo mishi a makaranta. To a haka ka taimaka mishi, a haka ka kama mishi, a haka ka gina ɗanka akan abin da zai auna komai da shi ko bayan rayuwarka. Allah ya kama muna a tarbiyyar mu, Allah ya kama muna a tarbiyyar yaran mu.